Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tartsatsi. Wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umma tana murmushi ta ce da su dukkanku Allah ya yi muku albarka gaba ɗayanku. Ya ba ku zaman lafiya a gidajen aurenku sannan ya sauke ku lafiya. Suka ce amin ummanmu. Daga nan ta juyo kan Salma tana yi mata nasiha sosai a kan zaman aure sannan ta fita saboda jin yadda gidan yake ƙara cika da 'yan biki. Suna nan suna fira suka jiyo maroƙa a waje suna ta bambaɗanci suna shelar ga ango nan ya zo. Sai kirari suke ta zabga masa shi da amaryarsa Salma. Salma tana jin an ce ga ango nan ya zo, ta ji ƙirjinta ya buga dam dam. Da sauri Hafsa ta miƙe ta zaɓo mata wasu kaya da suka tanada ba tare da kowa ya san da su ba. Ta ba ta ta ce da ita ta je toilet ta saka. Ai kuwa tana murmushi ta je ta saka ta fito, daman duk abin da amarya take buƙata an yi mata. Ɓangaren gyaran gashi da lalle, sannan takanas aka biɗo mai kwalliya ta tsantsara mata kwalliya. Tunda za a je ɗaurin auren. Shi ya sa yanzun kawai ta bata ta saka kayan, ta ƙara da sarƙa da 'yan kunne. Da wani rantsatsen agogo da ta saka, sannan Hafsa ta feshe ta da wani daddaɗan turare. Ta yafa mata mayafi ta saka takalmi mahaɗin kayan. Sannan ta riƙo hannunta suka fito harabar gidan, inda Aliyu yake jiranta. Daga nan aka yi ta ɗaukar su hotuna ɗaya bayan ɗaya, aka yi ta ɗaukar hoto, masu yi a waya suna yi. Cameramans ɗin da aka gayyato su ma suna ta aikinsu. Da ƙyar Hafsa ta janye ta ta kai ta ɗakin Auwal, inda a yanzun ya dawo ɗakin su Usman. Ta raɗa mata a kunne cewa ita ta iya takunta. Sannan ta fita ta yi wa Sadauki bayanin Salma tana ɗakin. Ai kuwa ya jawo hannun Aliyu ya kai shi har ɗakin sannan ya fito yana masa tsiya. Aliyu ya ƙare wa Salma kallo tun daga sama har ƙasa sannan ya taho a hankali idon shi a kanta har ya zo kusa da ita. Da zafin nama ya fusgo ta jikin shi ta faɗa. Ya saka hannuwa ya zagaye ta da su sannan ya aza kanshi a kafaɗarta. Ya raɗa mata cewa wa na kama. Salma ta yi saurin rufe fuskarta a ƙirjin shi ta ce wa dai ka yi wa fashi. Aliyu ya ɗago fuskarta yana kallon ta ya ce ki ɗago ki kalle ni ki rantse ba ki ji daɗin faruwar hakan ba. Salma ta janye jikinta ta ce ya na iya tun da haka Allah ya tsara, zan yi haƙuri in yi maneji da kai. Aliyu ya biyo ta tana yin baya har ta jingina a bango sannan ya saka hannuwan shi ya mata rumfa. Ya ɗago fuskarta idon shi a lumshe ya kai mata wata wawuyar sumba. Za ki san aikin sabon jini daban da na sabon tsoho kawai. Sannan ya fito ya kwashi zugar mutanen shi suka tafi a zuwan da ƙarfe 5 cif za a zo a ɗauki amarya. Saboda akwai fatin da Sadauki ya shirya masa da za a yi da ƙarfe 8 a tashi 10n dare. Ai kuwa tun kafin cikar ƙarfe 5 ɗin motoci suka fara fareti a unguwar. Lokaci yana cika Gwaggo ta fito da amarya bayan ta sha huɗubobi a wajen iyaye da abokan arziki. Mutane suka ɗuru a jerin motocin da aka zo da su ɗaukar amarya. Salma da Gwaggo da Hafsa su ne a motar da aka zo da ita domin a ɗauki amarya. A hankali aka fara tafiya har aka bar unguwar, sannan direbobi suka shiga nuna ƙwarewarsu a saman titi. Sai ba su fili ake yi saboda ganin yawan motoci ga su a jere ya tabbatar musu da amarya ce aka ɗauko. Sai Allah ya ba da zaman lafiya kake ji a bakunan 'yan kallo. Ko da suka je ƙofar gidan aka fiffito, Gwaggo riƙe da hannun Salma har suka je ƙofar shiga babban falon. Ta ce da ita ta shiga da ƙafar dama sannan ta yi bismillah. Ai kuwa haka aka yi, Salma ta shige cikin falonta, ai kuwa sai kallo ya koma sama. Saboda ganin wasu sabbin kaya waɗanda ba su ne aka kawo ta da su ba. Falon sai wani sihirtaccen ƙamshi yake yi, Gwaggo ta wuce da ita har ƙuryar ɗakin. Sannan ta ce da ita ta jira kafin ta zauna a gadon. Ai kuwa sai da ta duba kowace kusurwa ta ƙarƙashin gadon sannan hankalinta ya kwanta. Ta ce da ita ta yi addu'a ta zauna. Duk da ta ga sauyi sosai a wurin Hajiya Zulai amma har yanzu ba ta natsu da shiryuwarta ba. A cewarta ba a yaban ɗan kuturwa har sai ya girma da yatsa. Daga nan Gwaggo ta jaddada mata wata sabuwar nasiha sannan manya suka tafi gida. Aka bar su Hafsa suna ta sharholiyarsu har lokacin zuwa event ɗin. Suka sake wani shiri, amarya ta ƙara cancarewa suka nufi ƙaton hall ɗin da aka tanada domin a gudanar da bikin. Ai kuwa suna zuwa ba ɓata lokaci aka fara shirye-shiryen da za a yi saboda ba wani cunkoson mutane.
An shirya abin a kan tsari, duk wanda ya je wajen isasshe ne a wurin amarya da ango. Sai zugar mutanen tartsatsi suna raba ido suna kallon yadda ake gudanar da tsare-tsaren bikin a cikin tsanaki. An fara sabis ɗin abin taɓawa na ango. Mutane suna ta faman washagaralle. Bayan kowa ya nutsu aka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya ana cashewa. Hafsa ma duk da girman cikinta ba a bar ta a baya ba. Ita ma sai da ta fito ta taka. Sadauki yana ta yi mata ɓarin kuɗi sannan aka fito da amarya da ango a tsakiyar fili. Aka saka musu cool music suka fara takawa a hankali. Ai kuwa zo ku ga ɓarin nairar da ake yi musu kamar ba a san zafin neman su ba. Bayan an ƙare cashewa ne aka kira amarya da ango suka yanka kek suka ciyar da junansu. Sannan aka fara gabatar da shirin kammala fatin, daga ƙarshe aka saka kiɗa. Duk mai ra'ayi ya fito aka fara cashewa. 10 tana bugawa aka tsaida bikin, mutane suka fara sulalewa. Ango ya ja amaryarshi ya yi gaba ba tare da ya jira rakiyar kowa ba. Mutane suka dinga yi masa tsiya sannan su ma suka yanke shawarar kowa ya kama gaban shi. Sadauki ya tarairayo matar shi suka nufi gida, a sace suka shige ko Momi ba su je suka yi wa sai da safe ba saboda gajiya. Sai a waya Sadauki ya sanar da ita sun dawo sannan ya dawo hidimar Hafsa domin kuwa shagwaɓe masa ta yi. Ko wanka shi ne ya mata sannan ya dawo yi mata tausa har ta yi bacci, shi ma a gajiye yake tiɓis shi ya sa ya ɓingire yana nashi baccin. Ango da amarya dai sun yi kwanan farin ciki daɗi. Sun yi kwanan farin ciki da daɗi. Soyayya ƙara ninkuwa take yi saboda Aliyu ya nuna wa Salma cewa aurensu na farko da na yanzu akwai bambanci. Don kuwa ya saki jiki ya gwangwaje tuzurantakar shi yayin da Salma ta tabbatar da ta rasa shi. Da ta rasa shi da ta tafka babban kuskure. Ta ƙara gode wa Allah da ya dawo mata da farin cikin da ta rasa tun a aurenta na farko. Shi kam ya ji a duniya ba wata mace da ta yi saura sai ita kaɗai domin ni'imarta ta daban ce. Ta sha addu'ar sanya albarka tare da yi wa su Umma da Abba addu'ar gamawa lafiya da suka ba ta tarbiyya ta gari. Shin wai to ya aka yi Alhaji Sidi ya haƙura ya bar wa Aliyu Salmar shi? A lokacin da Aliyu gari ya masa ɗif saboda ganin da yake yi Salma za ta suɓuce masa. Ya kira Sadauki yana sanar da shi abin da ke faruwa. Sadauki ya ce da shi ya sha kurumin shi in dai har matar shi ce zai aure ta. Ai kuwa suka haɗu suka gano wane ne Alhaji Sidi da labarin shi. Sannan Sadauki ya yi amfani da kuɗi ya samo lambar Alhaji Sidi a wurin wani ɗan uwan shi. Suka dinga tsoratar da shi ta hanyar kira a waya da tura masa saƙo a WhatsApp. Suna yi masa gargaɗi a kan auren Salma. Da suka ga ya kafe ya kasa tankwaruwa sai suka biyo ta hanyar ɗiyar shi Nana Firdausi da ita kaɗai ce Allah ya mallaka masa a matsayin ɗiya a duniyar. 'Yar shekara 22 yanzu haka tana karatu a Ɗanfodiyo University Sokoto. Saboda matar shi ta farko har ta bar duniya ba ta taɓa haihuwa da shi ba. Sai bayan rasuwarta ya auri maman Nana Firdausi, tana zuwa ta samu cikinta. Kama daga kanta ba ta sake ko ɓatan wata ba, shi ya sa ya ɗauki soyayyar shi kaf ya ɗaura a kanta. Ba kalan gatan da bai nuna wa Firdaus ba, shi ya sa da suka ga ya kasa haƙura da Salma, don har blocking ɗinsu ya sha yi amma su biyo shi da wata lambar. Ai kuwa sai suka dinga bibiyar 'yar tashi suna ɗauko bidiyon ta suna tura masa. Suna yi mishi gargaɗi da tsoratarwa akan idan har bai janye auren ƙudurin shi na auren Salma ba, za su ɗauki mummunan mataki a kanta. A farko bai ɗauki abin komai ba, amma tun ranar da suka fara turo masa bidiyon ta a wata supermarket da ta je a ranar, ya shiga tsoron kaidinsu a kan 'yarsa guda ɗaya tilo. Ba shiri ya ɗauko mata masu tsaro a duk inda za ta je, suna yi mata rakiya. A ranar ɗaurin aure yana cikin shirin zuwa masallaci ne suka turo masa wani bidiyo inda suka ɗaure 'yar shi. Suka rufe mata baki da salatif tana zaune a kan kujera sai fizge-fizge take yi. Zaratan bodyguard ɗin Sadauki suna a bayanta jere suna muzurai sannan Aliyu ya nuna fuskar shi. Ya fara magana kamar haka. Alhaji Sidi, ba dai taurin kai ne da kai ba, to ni ma ina da nawa kalar taurin kan. Muddin baka janye zancen aurenka da matata ba, to wallahi sai na sa waɗannan majiya ƙarfin sun yaga mata rigar mutunci. Na dasa maka baƙin ciki daidai da abin da ka yi min. Ba na gudun kamun hukuma idan dai har burina ya cika.
Ba na gudun duk wani abu da zai biyo baya, saboda haka dabara ta rage maka, aurenka ko mutuncin 'yarka. Wani bodyguard ya bincike salatif ɗin da ke bakinta da ƙarfi, ai kuwa ba shiri ta fara kuka tana kiran Abina ka zo ka cece ni. Wallahi ba su da imani, za su iya kashe ni. Jiki yana mazari Alhaji Sidi ya fara kuka, ba shiri ya danna musu kira. Sai da ta kusa tsinkewa sannan suka ɗauka. A cikin tashin hankali ya fara magana. Ya ce don Allah ku yi haƙuri kar ku cutar min da 'ya. Idan dai aure ne to na fasa wallahi, ko da ko ina aurenta ne zan iya sakinta in fanshi budurcin 'yata. Su Aliyu suka tuntsire da dariya sai da suka yi mai isar sannan Aliyu ya ce to ka jira idan har aka ɗaura min aure da Salma za mu kawo maka 'yarka har gida a cikin salama. Yana ƙare maganar ya kashe wayar, suka ba da umarnin a kwance ta a ba ta abinci. Sannan suka ce za su tafi ɗaurin aure, ana ƙarewa za su bugo a kai ta ƙofar gidansu a ajiye ta. Ai kuwa haka aka yi. Bayan an ɗaura auren Aliyu da Salma, Sadauki ya kira su ya ce su kai ta gida. To kun ji ya aka yi reshe ya juye da mujiya. Alhaji ya zaɓi mutuncin 'yarsa a kan auren Salma. Lokacin aikin hajji ya yi, Sadauki ya cika alƙawarin da ya yi wa su Abba da dangin baban Hafsa, wato 'yan birnin Kebbi, suka je suka kai ziyara ɗakin Allah. Sun yi addu'a sosai a gare shi da neman tsari a rayuwar shi da ƙarin zaman lafiya a kan zaman shi da Hafsa, da roƙon Allah a kan ya saukar musu da ita lafiya, ya ba su 'ya'ya na gari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.